Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na Zo Mu Zauna, wanda ni Ziya'atul Haq Usman Tahir ke gabatar muku a kowane mako. A wannan makon na san za ku lura farin ciki na yafi na kullum. Wata babbar bakuwa nake da shi. Ban taɓa tsammani ba, amma ga ta nan a gabana. Barka da zuwa.
Barka ka dai, Ziya.
Ya gida, ya aiki?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Mun san ke you are a very busy person, alhamdulillah.
I try my best.
You try your best. Mun gode da karɓar wannan gayyata namu. To, ina so in miki wasu 'yan tambayoyi ne. A shekarun baya da suka wuce, mun ga kin yi adopting wani almajiri.
True. Sale.
Mu 'yan Sale?
Yes.
Masha Allah. Mu 'yan arewa ne, ba wai ba mu adoption bane, muna yi, amma kuma ba a cika ganin mutanen da ba su da aure suna yi ba. A lokacin da kika yi, ke kuma baki da aure, kuma ba ɗaya ba, ba biyu ba, har yara uku almajirai kika ɗauka.
True.
Ko me ya informing wannan decision da ya saka kika yi wannan adoption ɗin?
Well, gaskiya zan iya cewa kawai just yanda muka tashi. Mun tashi ne a babban gida da kowa kowa ya zo kawai dan kowa ne. Ba mu da wani, "Oh, wannan dan gidanmu ne," ko wani abu. So it was just easy for me to na ga yaro akan hanya yana neman taimako na ɗauki. Kuma ni ina bala'in son yara.
A kan titi kawai kika ga shi kika ɗauke shi?
Misali gaskiya a social media na ga news ɗin shi, wani ya yi posting, wani barrister a Zaria. So the case was very pathetic. Da na duba na ga kan cewa idan na taimake shi kawai na bar shi, he's still going back to that life. And I reached out to the parents. He has parents actually, and they agreed to give me the child. So da suka bani na ce to shikenan, bari zan gwada in gani. Daga kan shi sai na ga he's lonely. And fortunately for him, wata rana na je Shoprite, sai na ga wani yaro ɗin very tiny haka yana sai da gyaɗa, yana ta rawa. Sai na kira shi na ce, "Why you dancing?" Ya ce wa in bai rawa ba ba a sayan gyaɗa.
Allah sarki.
Sai na ce, "To, kana son ka je makaranta?" Ya ce eh. Sai na bashi kati na, na ce idan ka je gida ka ce wa mamanka ko babanka su kira ni. Sai ya ce okay. The next day kuma, fortunately, his dad called. Na yi magana da baban shi. Baban shi gaskiya bai da abin hannun shi ma, yana dan wani aikin shi a Sahad. Haka dai gradually we got talking har ya yarda shi ma ya zo. Na ce mishi to ni ina son in ɗauki shi saboda ina da yaro a gida da bai da ɗan uwa. Zan ajiye shi a gida, zaka zo ka gan shi. Na ma ba baban aiki, dun baban yanzu haka yana aiki a ƙarƙashi na. Sai na ɗauki Shamsuddin.
So dukkansu ma suna da iyaye?
Duk suna da iyaye banda Aliyu. Aliyu sanda na ɗauke shi ma yana da iyaye.
Aliyu babanki kenan ne?
Babana. Shi kuma yana kiwon shanun shi, ya zo ana azumi, na zo na gan shi a kwance a gefen a restaurant ina a Wuse 2. Na gan shi yana kwance da pure water a gefen shi. Na ce, "Me ya faru, babana?" Sai ya ce wai yunwa yake ji. Ya ɗau azumi kuma yana so ya karya. So sai na kira shi ne mishi wasa da dariya ka, sai ya ce min shi makaranta yake so. Shi ya gaya mun ma yana son ya shiga makaranta. Da shanayen shi da komi.
Allah sarki.
So na shi gaskiya it was very difficult because you know Fulani yawanci.
Eh, ba su son rabuwa da 'ya'yansu.
So it was so difficult. I went back and forth na ta zuwa rigansu da suka gani ni ma Bafulatana ne, na nace har sai da na ɗauki mai aiki wanda zai na musu kiwon shanayensu. Ina biyan shi tukunna suka yadda suka Bani shi.
baki.
Amma unfortunately for him, both his mother and father died along the line just some few years back. But the rest duka suna da iyayensu.
Kin nuna mana wani wuri, kika ce mu jira very soon wani abu zai faru a wannan wurin. Menene zaki da wannan wurin?
Gidan almajirai ne. It's for kamar hostel. Daman the idea is to build guri da ba za su na fita bara ba. Za su zo su yi karatun islamiyyan so da kuma boko. So I found wani kamar kiskadi zan ce malamai, collective malamai from like five different states da suka yadda za su haɗa yaran from different places su ajiye su a guri ɗaya a koya musu makarantar yanda ake allon kawai banda dukan. Sai kuma malaman boko da muka samu da za su koyar da su boko without going out. Za a yi shi kamar boarding. Idan suka yi some few months za su je gidan su hutu, za kuma su dawo. So is this like a free education for the Almajiri boys? Yeah.
Masha Allah, to ya project ɗin yake tafiya?
The project is almost done. I believe by next week we will launch it da yardan Ubangiji.
Har an gama?
Yes. Mun gama.
Wannan almajiri school da kika yi, me manufan shi, me kike so ki cimma?
Ina so in canza mindset na yanda ake ganin almajiri. Ina son by the time muka kai nan da shekara 10 zai zama prototype ma gwamnati su duba su gani kan cewa ba lalle ba ne sai an yi eradicating Makarantar Islamiyyan da mutane suke ta ihu a kai, sun ce ai ana koyan addini. So eh, za su koyi addini, amma in a safe environment inda babu hayaniya, ba sai sun nemi abincinsu ba, ba sauran, kamar yadda ɗan kowa zai ji daɗi, su ma haka za su girma su ji.
Wato dai a taƙaice da abin da za mu ce shine almajiri reform ɗin da ake magana, gashi nan Laila Ali Osman ta yi shi a zahirance. Adoption ɗinkin nan da ke ta yi, kin taɓa tunanin maybe ki je ki gidan marayu ki ɗauko ya mace?
Yanzu dai kamar yadda na gaya miki, akwai extension na wannan makarantar almajiran da muka yi a Gwarinpa. Is shi ma a model to see how well we can do. We're going to take about 20 children, both mata da maza. It's an orphanage wanda ba za mu ba da adoption ba. It's an orphanage da mu za mu girmar da Mu muka So it's a model to see how well we can do this.
Kuka adopting 'ya'yan ba za ku ba kowa ba.
Then probably in the next few years za mu iya buɗe shi more to more yara, but yanzu we are only
Kamar yadda ake a Turai dai a ce they are the ward of the state, amma wa'annan kuma ward of Laila Ali Osman ne.
Yes, insha
Masha Allah, har 'ya'ya 20 zaki ɗauka.
20 da
Kuma wannan abin da wannan gidan almajiran da kuma orphanage ɗin, da kuɗin ki kika yi ko kuma?
Yes, obviously da kuɗi na ke, kamar kin yadda ki sani ni 'yar kasuwa ne.
Yeah, sosai.
Ina da abubuwa kala-kalan da nake in taɓa wannan, in shiga nan, in shiga can. To duk wani business da nake yi a ƙarshen wata na mai da shi ya zama kamar mandatory. Kowane business aka yi aka gama aka samu riba, za a cire 5%, kashi 5 daga ciki, a ajiye ma Laila's Way. That's the Foundation da muke yin kula da duka yaran nan da sauransu.
Foundation.
So duka wayannan abubuwan is falling under kamfanoninmu. This is like a PR from mu to them.
Masha Allah. To yaran nan ya za a same su?
It's a very difficult task. Sai yanzu ma na gane kan cewa yana da bala'in wahala. It's even easy for almajiran saboda su malaman already an ba ma yaran. Iyayensu sun riga da sun ba ma malaman.
Yaran.
So it's easy for them to bring them.
Su kawo muku su.
But marayu, you have to work with the government, you have to work with different agencies, sign different things. It's amazing yanda ashe dan adam yana da value a Nigeria. Ba za ki tashi sani ba sai kin zo neman yaro maraya.
Masha Allah.
But da yardan Ubangiji, the fact that mutane da yawa sun san dama abin da nake yi ne tun da, so ya zo min da sauƙi.
Sauƙi.
Duk inda na je na ce ni ne, it's easy. I'm looking at in ɗebi yaran nan daga arewa, different states na arewa, mu zo mu haɗa su mu ga yadda za mu girma da su da yardan Ubangiji.
Amma shi dai makarantar almajiran maza ne kawai?
Maza ne kawai.
Shi orphanage ne za a yi maza da mata?
Yes.
To yanzu wayannan ƴaƴanki da Sale da Shamsu da Aliyu suna ina yanzu?
Suna gidana.
Daga gidanki suke zuwa makaranta su dawo?
Yes.
Ba a kai su boarding school ko wani abu ba?
Aliyu kaɗai muka kai boarding school recently. Shi ma is because he is, I would like to say, a slow learner. Baya picking kamar yadda sauran suke picking, saboda sauran zan ce sun yi makarantar Islamiyya, so suna da kamar background na karatu. Amma shi tun da ya tashi kiwon shanu kawai yake. So shi har yanzu gaskiya is slow for him to pick, but sauran biyun, they're together with him.
Shekarar su nawa yanzu?
Saleh is 14.
Masha Allah.
Shamsuddin is 13, and Aliyu, I believe, would be 14 as well. Yeah.
Nan da shekara 10 ina kike ganin wayannan yara?
Ah, sun zama mutanen kansu. Sun gama makaranta mai yiwuwa, sun fara aiki. Mai fata na musu is su zama mutanen kirki da za su suma koma gurin iyayensu ko 'yan garinsu ko wani abu su taimaka musu.
Yaya tarbiyyarsu kuma yake miki? 'Ya'ya maza an ce suna da wahala sha'ani.
Gaskiya Yes, I believe it would have been difficult in da maybe tun suna ƙanana ne mai yiwuwa. But wayannan duka kin ga Sale was about 8 or 10 sanda na haɗu da shi. So already they had a bit of background na tarbiyya. So it was easy for me gaskiya to mold them to abin da nake so su zama. Islamiyya, makarantar Islamiyya, makarantar boko, lesson teachers, then one-on-one conversation da su. It's really difficult because I'm very busy. Ba kullum nake samu mu zauna mu yi duka wani abubuwan ba. Ba amma yara ne da alhamdulillah Allah ya riga da ya yi installing tarbiyya a jikinsu kamun ma suka zo guri.
Wurinki, eh.
Yes.
To amma fanni na hygiene fa, kamar tsafta da tunda a titi suka tashi za a ce. Fanni na tsafta da kuma kin san abubuwan technology na yanzu, abubuwa da ba su san su ba.
Ya aka yi da mutum koya musu wa'annan abubuwa?
Komai da is around you is easy for you ka koya. In baya kusa da kai ne ba za ka koya ba.
Koye shi ba.
Suna zuwa akwai TV, kamun ki sani sun koyi computer, kamun ki sani sun koyi waya. Before you know it, suna islamiyya ana gaya musu batun hygiene. Ni ma kuma I'm very open with them. We sit down, we talk about you have to brush, you have to use deodorant, you have to do this, all these things. Duka ni da su bamu da wani wai mama da yaro relationship, no, kaman friends muke ni da su.
Friends.
Yes.
Ke yar kasuwa ne, kowa ya sani, duk da kin yi boko da komai. Su ma kasuwancin kike so su yi?
Oh, it depends on what they want to become. Abinda su suke son su zama. Zan zaɓan musu shi za a yi, insha Allah.
Shi za a yi. Mama suke ce miki ko mene?
Yeah, they call me mama.
Oh, mommy suke kiran ki.
They call me mommy, yes.
Amma duk suna amfani da sunayen iyayensu?
Kowa da sunan baban shi. Eh. Ai a musulunci ban da hurumin canza sunan babansu.
Eh, sunan babansu, haka ne. To kin san komai yana zuwa da ƙalubale.
Sosai.
Wani ƙalubale kika fuskanta bayan kin ɗauke su tun daga Salama?
Zan ce lokaci. Time da nake so na creating na spending da su yana mun wahala na zama kowane lokaci ina cikin rayuwarsu, saboda ba kullum nake gari ba. Sai kuma jama'a, wanne ya ce wannan ba abin da nake jawo shi kamar ya ce wannan almajirin da kika ɗauka ne. I just feel like ya wuce yanzu lokacin da ya kamata ya ce wannan 'ya'yan Laila ne, ba wannan almajiri bane da Laila ta ɗauka.
Amma ai yanzu sun zama kamar jikokin.
Yanzu no, mamana da babana from the beginning they embraced them daman kamar 'ya'yansu, kamar jikokinsu.
To mai gidan fa?
So shi daman ko yanzu in kika je Wikipedia an shi zaki ga ya mai da he has 10 children and he has biological seven children.
Tunda yanzu
He added mine to his to say they are 10. So he's just he's amazing.
Masha Allah.
He daman shi ma dan son jama'a ne.
Ya kika ji wannan kara da ya miki, ya kika ji a ranki?
Abu ne mai kyau. It made me respect him more. Ya ƙara mishi daraja a gurina da kuma yadda nake kallon mutane. Da na yi tunanin kowane miji na samu sai dole an ɗan yi faci kamun ya yadda. But shi immediately he embraced them. He calls them, they call him Baba, they call him anytime. He shouldered all their responsibility without even, duk da bana so haka ya ce no, 'ya'yan shi ne. So
Wato duk abin da Laila take so ni ma ina so.
Exactly.
Masha Allah. To bari mu dan fita daga batun adoption kaɗan. Za ki ga a shafukan sada zumunta mutane sukan fito su kawo miki hari, wannan ya ce wannan, wannan ya ce wannan. Amma abin mamaki, baki taɓa kafa kamara ko kuma ki wani dogon rubutu ki ce wai ke yau wai za ki kare kanki ko kuma ki debunking wannan maganan ba. Me yasa? Maganganun da suke yin baya getting to you ne ko kuma?
Ba zan ce baya getting to me ba, because ni mutum ne. Wata rana ina ji, ba gaskiya lokaci kalilan ne jin, ba na wuce minti 5 zan iya karanta in ji haushin ci wannan irin abu ne mene or something, all this, but amma after 5 minutes wallahi na manta. Tun da Allah ya halicce ni, kamar yadda na faɗa wani interview da ni da ke a BBC, tun da aka haife ni har na girma na kaiwar haka, to kullum ina cikin bakin wani da somebody da yake cewa na yi abin da ba daidai ba, ko na yi daidai, ko na ce kaza, ko na ce. So abu ne da na tashi da shi, na saba, kuma baya damuna, saboda babana kullum yana ce min duk abin da kika ga ana jifa to abu mai kyau ne, in bai da kyau ba wanda ma zai kalla, wucewa za a yi.
Sosai ma kuwa.
So I tend to think, well, wani abu suka gani a jikina da basu da shi, ko wani abu ne da na faɗa da ya musu ciwo saboda gaskiya ne, shi yasa suke jifa na akan shi, ko kuma haka kawai ɗaukaka da Allah ya bani ya dame su. Wannan kuma ba abin da zan iya yi, haka Allah ya halicce ni.
So ke baki taɓa ganin the need ki zauna ki yi bidiyo ki ce ai abin da wani ya faɗa ba gaskiya bane?
Baki ji Bature ya ce if all the people that throw stones at you, zaki juya ki ce zaki bi su da stone din, would I be sitting here today?
Gaskiya zai ɗan yi wahala.
So No. Bai dame ni wallahi. In kai ma wallahi kanka kaiwa. Because most of the time ma sai an gama wallahi da wajen sati nake sani. Ban ma san ana yi.
Sukan dawo su ce da Allah ki haƙuri, abin nan da muka yi ba mu daidai ba?
I don't think akwai wanda ya taɓa bani haƙuri. It doesn't matter. I don't need the apology. I'm fine.
Masha Allah. Akwai wani level of tawakkali da mutum yakan kai da zai zama fine with things like this. Amma kin yafe musu?
Na yafe wallahi. Bana ma ɗaukar shi to heart balle har in wani hisabi da kai. Na yafe ma kowayen da ya faɗi. Whether da gaske magana yake ko ba gaskiya bane. Wallahi na yafe shi.
Akwai mutane da yawa. Ni personally an gaya mun akwai wanda zaki ta ce a NIN na haɗu da mijina, a NIN na haɗu da mijina. Kin san labarin cewa Wannan restaurant ɗin naki ya haɗa aure?
Well, some few people told me, but it's not like I've ever come across anybody that wai ya ga wata a gurin ni ya same ni personally yan magana ko ni na haɗa auren personally. So it's good in dai har aure ne, abu ne da muke daman kowa yake son ya zama through shi ko through wani abin da yake yi.
Ya samu ya faru.
So Alhamdulillah.
Adoption ɗinkin nan, akwai mace a nan gaba?
Yes, ina da mata actually. Ina da guda ɗaya, Nana, wanda na ɗauke ta through Voice of Bazawara. Tana makarantan autistic children. Ina ga kamar tana da ɗan mental issues. Har yanzu ba mu gama gane Menene matsalanta ba.
menene matsalanta ba.
I adopted her fully from her family. I don't I, she lost both parents.
Kin ɗauke ta gaba ɗaya daga wajen iyayenta?
Gabaki ɗaya. Yeah. Iyayenta sun rasu actually.
Sun rasu, eh.
Yeah. Sai kuma recently guda bakwai, still through Voice of Bazawara.
Bazawara ɗin.
Su ma mamansu da babansu sun rasu. Kakar da take kula da su ita ma ta rasu bai daɗin nan ba.
Ta rasu.
So mun ɗauke su, mun kama musu gida a Kaduna. Mun ɗauki wata mata, kamar ina ga 'yar uwarsu cewa something, za ta kula da su for the time being magani. So akwai mata guda biyu a cikinsu. That's three daughters. Ina da 'ya'ya mata guda uku.
An ce dambu in yayi yawa baya jin mai.
Gaskiya.
Gashi nan kuma kin haɗa dambu sosai, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ya kike tantance abubuwan? Ya kike gane wannan yana buƙatar a ɗauke shi ko kuma wannan yana buƙatar a bar shi a inda yake amma ana taimaka mishi?
Wallahi instincts ne kawai. Ina amfani da abin da nake feeling a lokacin da na ga abu. Su ma wayannan guda ukun wanda suke tare da ni, kawai instincts ne. Daga na ga yaro ya shiga raina, a take kawai zan ji kawai zan ɗauke shi.
To ni mama da babana sun rasu, ya za a yi?
ban ma Ke kin girma.
Ya za a yi? Ya za a yi? Babana da babana sun rasu, ya za a yi?
You're already my sister.
Eh.
So you already know that.
Dan shekaran jiya na miki magana nan, kuma yau gashi kin zo.
Exactly. So Su wayannan ɗin, the reason why su bakwai nan ban ɗauke su ba is har yanzu ina jira mu gama Gwarinpan nan.
Gaskiya ne.
In ga yanda yake tukunna, zan ga wayanne ne ya kamata su zo, wayanne ya kamata su zauna. Gradually, insha Allah.
Abu kaɗai da yake kawo miki cikas a lura da su Sale shine lokaci. Ba ki samu enough lokaci da su.
Sosai.
Kaman a sati so nawa kuke zama ku yi one on one ke da su?
Gaskiya wani lokaci yana wuce sati. One on one na da su za mu iya ɗaukan wata ma wata rana. Ba mu one on one ba muna every day I see them.
Ba zauna.
In dai ina gari, every single day I see them. But wai mu zauna mu keɓe lokaci ni da su mu magana, wani lokaci gaskiya yana wuce wata ɗaya. But akwai mutane da muka na ajiye musamman domin kula da su.
Musamman wayannan su aikin su kula da su ne.
Musamman aikin kenan kula da su. And komen da suke nema, I'm a one call away from
Ai ke kullum ya one call away, ana kiran ki ke ɗauka.
Kana suna kira bana mistake zan ɗaga wayarsu.
Ni ma shaida ne.
Exactly. So,
Ana kiran ki ringing ɗaya biyu to kin ɗauka, in baki ɗauka kuma kina wani abu ne.
Exactly. And I'll call you back.
Sosai ma kuwa.
But only in na san kai normal mutum. Ba kowa ne ke ɗaga wayanci ba.
To ya tabbata da hude ni normal mutum ne.
Normal mutum ce.
Kin san mutane da yawa za mu ga suna ta wa'annan philanthropy abubuwan, gobe sai mu ji sun zama gagaruman 'yan siyasa. Za mu je mu nemo wani abu ne a Yobe?
Yeah, no. I have ban taɓa son siyasa ba. A kullum yau ɗin nan ina cikin mota ina tuƙi. Na ga wani post on Facebook ana ta wai ana yan Yobe wai they are calling me to serve wai zo yi musu rep. I was just laughing. I said in the car driving alone, na ce, "Ya Allah, na roƙe ka kar ka jarabce ni da siyasa." Ba na son siyasa ba, bai taɓa shiga al'amarina ba. Ina bala'in mamaki yanda Allah ya kai ni gidan siyasa.
Gidan siyasa. Domin kuma na ga duk abin da mai gidanki kina wurin.
Yes, I try to support him, to always be there, to make sure that sometimes I put an input in abin da ya yi and the rest, but amma kwata-kwata abu ne da bana ƙaunar shi gaskiya fi sabilillahi.
Yanzu ni duk da dai ba zan yi ba, amma a ce ina so in yi adoption don wannan guda ɗaya da yake gidan ma tambayoyin shi sun ishe ni. A ce yanzu ina so in adopting, don kullum yakan ce, "Mama, let's go to an adoption agency." A ce ina so in ɗauko mishi Little sister, kullum yake cewa idan zan je in ɗauko mishi little sister nan a Najeriya, ta ina zan fara?
brother or sister. Well, akwai different places to adopt. Akwai the regular government centers. Then akwai kuma the
Registered orphanages.
Duka they're all registered. You can't open an orphanage without registration.
Masha Allah, gwamnati ta san da zaman ka kenan.
Gwamnati ta san da zaman ka. Kuma wani irin ido da suke sakawa, ban taɓa tunanin haka ba ne sai yanzu da na fara nawa aikin buɗe Orphanage.
orphanage.
Sai kin yi registering da I think wani body under Women Affairs.
Child waye, all those things, and then they have to come su ga gurin ka, su making sure yayi, and they come time to time to visit, baka ma sani ba, su ga yaran ya suke da sauransu.
Ziyaran bazata.
Ziyaran bazata. Akwai a lot of orphanages a garin nan da zaki iya zuwa ki yi registering ki ce kina so, but ba a gurin su zaki ɗauki yaron ba. Ke yanzu ba za ki iya zuwa ki kalla yaro ki ce wannan yarinya ita nake so ba, ba a haka. Sai kin koma wannan agency kin yi registering while they have pile of people. Kake tsamman kai kaɗai ne? Akwai wajen millions of people suna jira ba su yara, har yanzu ba a bayar ba. Sai an yi background check a kanki, an yi komai tukunna. Sai ma in fact ke kina da, you're a resident of Abuja. Now you can't go to Kano and take a baby under the legal way.
Babban magana.
Ban san yadda ake yi ba, if there's an illegal way, but you have to be a resident of the place at least, or you own a home in the place. Zaki ɗauki yaron, za su san inda yaron yake. Su za su ce ke kawai zaki ce, "I need a child from this age range to this," daga wannan shekarun zuwa wannan shekarun. Sai za su yi scouting all the agencies under them, wani agency ne suke da yara a wannan particular shekarun, sai su ɗauko miki yaro su ce, in kin ce mace ko namiji mai shekara 3, za su kawo miki yarinya guda ɗaya su ce gashi. That's in kin yi passing criterion su gaba.
Ba dama ni in ce wannan yaron nake so.
Ba sa bayarwa gaskiya. Yeah, ba a haka.
Ya kike ji a ranki duk lokacin da kika tuna wannan abubuwan da kika yi?
I just
Kin ga yara a hanya, kin mai da su sun zama mutum, alhamdulillah.
Gratitude kawai. Kullum ina jin ina gode ma Allah saboda na san ba yi na ba ne.
Sosai.
Ba wani nafi ba, ba wani abu nake da shi ba more than mutane da yawa. Kawai Allah ne ya zaɓe ni ya ce kina da, na baki wannan zuciyan, ki ɗauki wani ki kula da shi. Ba ana using ɗina ne, I'm just a tool ma Ubangiji na taimaka ma mutane. So abu ne da zaka gode ma Ubangiji, ba kowa Allah yake ba ma ba.
To idan mu ma muna so mu hau wuyanki har aljannan nan. Na ni da yanzu dole ne hau wuyanki har aljanna insha Allah.
Insha Allah.
Idan mutane yanzu, mutane za su ga hiran nan, wani zai so ya ce, to ni ma ina da wani ₦100, bari in bayar a wannan orphanage ɗin, ni ma ina da wannan. Ana iya yi ko kuma ke dai kawai sai dai ke kaɗai?
Ba ma Ba ma karɓan donation na kuɗi ko wani abu ma taimaka ma yaran mu, sai dai idan kamar yanzu sallah ya zo, in kana son ka ba da kayan abinci ma gidan almajiran mu, don muna da gidan almajirai guda uku yanzu haka da suke under Laila's Way.
Masha Allah.
Muna karɓan kayan abinci, mutane za su kawo shi ma gaskiya very familiar people, don ina bala'in tsoron wannan hakkin abun a kawo maka shi ko ka manta baka kai ba ko wani ɗan uwanka ya ɗauka, irin wannan ƙananan hakkin da baka san da su ba.
Gaskiya.
So for now gaskiya I'm not open to karɓan kuɗin mutane for now, but na san my plan for wannan particular orphanage ɗin is mutane za su iya adopting yaro, but yana zaune a gurinmu.
Mutane.
Zaki ce na ɗauki wani kaza, ni zan biya mata kuɗin makaranta, zan siya mata kayan abinci or whatever, sai ki biya through us, mu za mu kula miki da yarinya.
Kwanaki da mun san su waye ƙawayenki. Yanzu kuma ga baki ɗaya social media ki babu wata ƙawa da muka ga kina posting, kamar kin canja su. Dama an ce mu 'yan arewa muna samu mun yi aure sai mu rabu da ƙawayenmu. To ke ma hakan ne ya faru?
Gaskiya ni canji da ya zo ma kaman friends da na sani da zuwa yanzu has nothing to do with aure na, saboda mafi yawancin su kamun ma ne aure duka ba ma tare gaskiya as ƙawaye. Kuma a lot of mutane sai su ce wai ya za a yi kullun ƙawa in suka zo maka kai kullun kai ne, sai a ce kai ne kake da matsala. Mutane wajen 30 sun zo sun tafi, ai kai ne mai matsala.
Gaskiya.
To gaskiya ni I don't know, ni dan adam maybe ina da matsalan da ni ban san da shi, but mutane da yawa suna yawancin zuwa kusa da ni tunanin kamar akwai wani abu about me that is ko mysterious zan ce ne, ko wani abu dai, wani sirri na rayuwa da ni na sani mai yiwuwa da su za su zo su koya ko su gane.
a wurin ki Su gani.
Maybe mafi yawancin su in sun zo sai su ga wallahi ba komai a gurin, kawai duka dai this is just who I am, haka Allah ya halicce ni.
Hakan ne dai. Ke din ne dai da suke gani a social media nan dai babu wani abu bayan fage.
Ni din ce dai yanda nake, exactly. Sai kuma zan iya cewa kaman ina da matsalan idan abu ya faru bana da wai in bi ta mu zauna mu yi magana mu ji mene abin wai a gyaro ta. Kawai idan ka tafi ka tafi, yanda ka zo ba ni na gayyato ka ba, haka in ka tafi shikenan. Amma bana riƙe kowa a zuciya, kuma babu wata ƙawa da tun da kika ga nake ƙawance da ita da yanzu wai muke faɗa ko kuma mun yi wani faɗa ne ya saka ba ma tare. Kawai friendship ne naturally ya mutu.
Akwai wata sananniyar 'yar wasan kwaikwayo da da aka san ku tare da ita, amma yanzu ba kwa tare.
Akwai kuma wata sananniyar blogger, ita ma da kuna tare. Akwai wata ma da dai kamar kuku hudu kuna da clique. Sai kuma clique ya wargaje. Me ya wargaza wannan clique ɗin? Dan na tuna akwai lokacin da ku haɗa kai ma kuka maganin wata da ta
A'a, ba haɗa kai muka, ita ta sako mu duka a guri ɗaya.
Eh, na gane.
Ba haɗa kai, ita ta sako mu, ta nemo tsokanan mu gaba ɗaya. Well, zan iya cewa time ne. Lokaci ne, wani lokaci abubuwa suna wucewa ba tare da kowane abu ya faru ba.
Sosai ma.
Duk mutanen da ka kira gaba ɗaya mutane ne da na ɗauke su a matsayin 'yan uwa. Har yau kuma bana da wani wai in ji sunan ɗaya in ji haushi ko wani abu da bai da kyau ya faru a musu in ji daɗi, babu shi. Ban tsamman kuma su ma akwai wanda ɗaya daga cikin su za ta ji daɗi in wani abu ya faru, ban tsamman ba. So kawai dai rayuwa ne ya canza. Kuma wallahi it has nothing to do with aure na, tun kamun ne aure, ita tauraruwan da kika can already an riga da an ce ba ma tare, muna faɗa. Amma ni da ita gaskiya ba mu taɓa faɗa ba, ba mu taɓa wai ni da ita mu zauna mu yi sa'in sa ko wani abu ba. Mutane sun faɗi maganganun da suka faɗa, mai yiwuwa ta ce wani abu, mai yiwuwa na ce wani abu, amma gaskiya ni da ita ba mu taɓa having wai wani alteration, wai ta faɗa in faɗa, ko ta ce ga abin da ya haɗa muku in ce ga abin da ya haɗa mu. Gaskiya ba mu taɓa yi. Haka zalika sauran dukansu. Kawai dai time ne ya canza, rayuwa ya canza, kowa grew apart.
Yanzu abin da duniya suke cewa na cewa namiji ne ya raba kun kenan ƙarya ne?
Namiji yanzu, saboda Allah da Annabi, mun kai wannan shekarun, namiji ya isa ya raba mu?
Taba.
Babu namijin da ya taba shiga tsakanina da kowace mace, ballantana kuma wanda na ɗauka a matsayin 'yar uwa. To wallahi ƙarya ne.
Akwai yiwuwan wannan ƙawance zai sake dawowa a koma yadda ake da?
Allahu a'lam.
Allahu a'lam. To jama'a, kun dai ji daga bakin Laila Ali Othman. Namiji bai haɗa ta da kowa ba. Sannan ƙawance ana outgrowing ɗin shi.
Sosai.
Dama rayuwa haka yake. Ina fata wannan magana za a laying ɗin shi to rest yau. Ba ta ma kowa suna cin ba.
Sai dai suna ci.
Kuma zan sake nanata muku, yau farin ciki na daban ne. Na ji daɗin zuwanta. Sai kuma wani makon idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Ya Azal Haq Usman Tahir ya ce da ku assalamu alaikum.